وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Kwanan nan mun je Jordan. Malam da ya karatun nan ya yi mana maganar mutane, yanzu sai na tunda an roƙa sai ne addu'ar kuma in sake baku dabara amsa ba sata amsa ba. Eh, ai a cikin karatun da ne magana Fatiha sai ita ce suratu ta'alimid du'a, suratu ta'alimil mas'ala, manhajin rabbani, Allah da kansa ya koya yanda ake. Sai kai sana'i, kai tahmidi, kai tamjidi, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Kai wa Allah kirari arrahmanir rahim, shine wanda yake ni'ima kowace iri ce, ko baya buƙatar taimakonka. Ba yana yi dan kai masa wata rana ba, ba yana yi dan ka kare masa wata musifa ba, yana maka ne saboda tsakwaran ihsani. Sannan mai adalci, maliki yawmiddin. To bayan ka gama masa kira, baka faɗi kanka ba, kai masa wannan yabon hawa hawa, sannan sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nan ka rabafa, ka nuna cewa bauta kake masa, ka fara gabatar da bauta, sannan kuma kana neman taimako a gurinsa. To sannan kuma sai kai addu'a da kake so, ihdinas siratal mustaqim. So da ka wannan sura ta koya mana yadda ake yin addu'a. So da ka duk wanda yake son wani abu da idame shi, to ya riƙe suratul Fatihatul Kitabi, ya dinga karanta ta, sai Ubangiji ya saurare shi, sai ya biya masa buƙatarsa da ake so. To wannan ne shine abin da zan ba kowa, ko maza ko mata. Sai dai akwai kuma wani abu da nake son faɗakar da mu. Kwanan nan mun je Jordan. Malam da ya karatun nan ya yi mana maganar mutane da Allah ya halaka. Mun je mun ga inda Allah halaka al'ummar da ya ce ja'alna aliyaha safila amdana alaihim hijaratan min sijil musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Tsuntsu wallahi baya bi ta saman gurin, ba kifi, ba kwado, ba matsatsaku, ba ciyawa a gefen gurin gaba tun daga rana. To a nan da muka je sai ake magana cewa a Misar kaɗai akwai sabagiji miliyan 17. Sabagiji ta ce wacce ta shekara 50, 60 a gidan mahaifinta ba ta yi aure ba. Ita ce Laraba shi ta anis, da Hausa ake ca sabagiji. Amma me ya jawo? Zamani ne ya zo aka sauka daga gwadaban Annabi alaihi, aka shiga na san zuciya. Sannan ina jan hankalin mata, cututtukan da ake fama da su na taɓin aljan a yanzu ne dai wataƙila a fahimta ta, tunda ka samu mace 100, to sai ka samu 96 suna da taɓin aljan, sai kai sa za ka samu huɗu ba su da shi. Amma me ya jawo? Shi kuma magana hirji da tsari ita ce ta jawo haka. Sukan yi batsar baki, sukan yi sakaci, sukan tuɓe kansu, sukan yi ɗaurin ƙirji, suka wannan duk ana. Amma babban abu shine ƙarancin hirji, musamman lokacin da suke ba sa sallah. To ne shi nake son faɗakar da mata. Idan mace ba ta tana sallah, in ta yi misali ayatar kursi bakwai ta ishe ta, to fa idan ta kai martabar da ba ta sallah, to tana buƙatar ninka tsari, domin a lokacin komai ya rabu da ita. In bakwai take yi, to fa sai ta koma ta dinga yin ko 21, ta ninka so uku.
To sannan za ta samu tsarin da take samu akan daidai da lokacin da take sallah. To mafi yawan mata ba su gane haka ba. To irin wannan shi ya kamata mata su koma a dinga koya wa yara su fahimci yanda idan ba a sallah, hirji da addu'o'i da ake yi na Ƙur'ani da abubuwan da suke ma'asurat, to a ci gaba da yin sa a ninka su. In kuma an samu tsarki an koma sallah, sai a koma daidai wanda aka saba yi, to ba za a dinga samun wannan sharri na shaidanu da suke shiga ba. Sannan wannan larurar ta a zo neman aure a tafi, a zo neman aure a tafi, ta zama kamar zazzaɓin malaria. Ya zama gidan kowa da akwai, haka ake ta fama, haka ake ta fama. Saboda haka addu'a ba ta mutum ɗaya ake buƙata ba, ana buƙatar addu'ar Allah ya yaye wa al'umma gabaki ɗaya wannan musifar. To wannan ita nake so zan yi ta al'umma, ba ta mutum ɗaya ba. Dukkan wanda suke gamuwa da waɗannan matsalolin, Allah ya janye su, Allah ya hore aure, kuma Allah ya ba da mazaje na gari, sannan kuma ya ba su biyayya aure. Su kuma maza sun sare a zuci, ba sa son ɗaukan nauyi. Namiji sai tafiya raba da matarsa ya ta wahalar da ita, har matan sukan ganin auren ma ya zama kamar wata musifa ko bautarwa, wanda laifin maza ne a wajen wannan, kuma akwai laifin matan ma. Laifinsu shine ba su iya zaɓen miji ba. Ya kamata mace ta iya zaɓen miji. Sannan kuma wajen zaɓen mijin, mahaifinta dole su sa hannu a ciki. Kawai a titi mutum ya gama ce kawai yana so ko zo ya faɗa a yadda a maida ita kamar a tamfa a kanti. In ya ba da farashi, in ya fatsa masa farashi ya bayar, sai a bashi. Ya zo daga ina yake, ɗan suwaye, an bincika a samu iyayensa, wannan ɗanku ne, kun yadda ya nemi aure, kuna gaya masa iji? Don wanda ba a gaya masa iji ba wanda zai bashi ya, in ya bashi ya ba wofi, don da ya saka ta a kolo ba mai kwatata, sai an samu mai faɗa masa ji. To an yi wa'annan aka bincika, in an zo auren ma ce ba fa shi muka ba, ba ku muka ba. In wani abu ya taso ko za mu yi magana. To ya isa ya zo a fara zancen ya tafiyarsa? Ai ba zai tafi ba. Amma a titi ya zo kawai faɗi maganarsa, mashalo, ya ta hirarsa, shi kenan, ya tafiyarsa. Sannan mata suna kama na kukan ɓacin da maza suka yi. Idan namiji 10 izo neman aure, to za ka tara kashi 8 zancen banza su yake alfasha da ita. Haka ake fama. Ya maza suka lalace suka ma haka. Amma wannan shi ma barin Annabi alaihi shi ya jawo haka, tunda Annabi ya hana halwa, kaɗaita tsakanin mace namiji. Idan namiji ya zo zai nemi aure, ai dole sai an haɗa ta da wata wanda za su tafi tare, ba su bi za a bari ba. Sai ya zo da wani amininsa, ba su bi za a bari ba. To an daina wannan, sai a bar su kaɗaita su kaɗai. Suna kaɗaita, iblis ne a ciki, sai zuciya. Kuma ba a wanda ya fi ƙin mutum irin zuciyarsa, sai kuma shaiɗan da yake mara baya. To wayannan sun taimaka wajen irin wayannan abubuwan, ya kamata a gyara su. In aka gyara su, zai ga kamar wato abin cikin sauƙi Ubangiji zai warware wayannan matsalolin da al'umma take ciki a yanzu. Saboda haka bari mu yi addu'ar.